Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo kashi na 58 na marubuciya Rahama Kabir. Mama ta kalli Jahid ta ce adalci da nake nuna maka Jahidi, kuma tun yanzu ya kamata ka fara. Mama, zan yi wa Safara'u komai amma ban da bayi da kicin a ɗaki. Ni bari na je masallaci ana kiran sallah, daga can zan wuce hira. Allah ya bada sa'a ka dawo lafiya, cewar mama. Sai ga Safara'u ta fito daga ɗaki ta zauna a tabarma kusa da mama. Ya za ki zauna kina jin ana kiran sallah? Maza tashi dalla, komai naki sai an gyara miki. Mace sai ka ce saniya. Kai mama, shi ya min ke ma kina min, da wanne zan ji? Kuma ai ina iya ƙoƙarina. Mama ta ce dalla can, ai gashi nan garin sakacinki zai sa Jahidi ya ƙara aure. To mama, in ya ƙara a kaina za ta zauna? Ai kin gani ma na huta da wahalar sharan gidan nan. In ta zo ta riƙa yi ta girka mana abinci. Mama ta kalle ta ta ce eh lallai yau na ƙara tabbatarwa baki da hankali. Wato wautarki har ta kai haka. Kishiya fa ake maganar za a yi miki ko a jikinki. Kallon mama ta ce mama, ai ba kai na farau ba. Yayi mana, kin ga wallahi ya auro mana 'yar aiki ko mama, ke ma kya samu ki riƙa hutawa kina baccin rana. Sha sha sha, ai dama amarya tana zuwa zan sakar muku komai ni ma na huta. Amma ba ki isa ki miƙe ƙafa ki bar mata mijin ba. Tashi ki je ki yi sallah. Kin cika ni da kayan takaici. Safara'u ta miƙe tana dariya kuma ko a jikinta. Gani take yi in ya ƙara auren ita ma za ta huta da wahalar aikin gida. Najuwa kuwa bayan sallar isha'i Mujahid ya kira ta akan ya zo ƙofar gidansu. Da sauri ta miƙe ta shiga ɗaki don dama tana zaune a tsakar gida ne. Ta saka hijab ta sanar da inna ta yi baƙo, inna ta ce a dawo lafiya. Najuwa tana fita ta gan shi a daidai saitin gidansu a cikin mota. Ya tsaya yana kaɗa ki. Shigar ɗazun ce ta gani a jikinsa amma kuma da rantsatsiyar mota. Ta saki wani murmushi don ga dukkan alamu yanzu ne ta samu miji wanda take ganin ya fi Aminu komai. Kuɗi, kyau, ƙuruciya, gwanin burgewa. Ta isa gare shi suka gaisa kana ya yi mata tayin su shiga mota su yi hira. Ba musu suka shiga ta zauna a gefen shi. Ƙamshin da ke tashi a motar ma ba a magana wanda ya sa Najuwa lumshe idanu ta buɗe. Da alama wannan ɗan gaye ne, ta ce a ranta. Na suka soma hira yana zabga mata ƙarya ita kuma tana gyaɗa kai tamkar mai haddar maganarsa. A lokacin ne Baba ya dawo ya shiga gida yana mamakin ganin mota a ƙofar gidansa. Ya zata baƙi suka yi don motar tinted ce, ga kuma duhun dare ga wutan nefa ba wutan nefa ba za a gane da mutum a ciki ba. Ya shiga yana cewa inna motar waye na gani a ƙofar gida? Ta ce ɗazunan na ji wata fita ƙila ko ta baƙonta ce amma ban ganta a wajen ba. Ba mamaki ko suna cikin motar. Ya ce asha subhanallah, yaushe ta fara hira a mota? Kin ga Salima ta ɓata tarbiyyar yarinyar nan ko? Ya ce cike da faɗa ya fice waje. Yana isa cikin motar ya ƙwanƙwasa sai Mujahid ya sauke gilas. Najuwa ta yi saurin cewa babana ne. Ke dan gidanku hira kike yi a mota? Maza ki fito nan sha sha sha. Najuwa jiki na rawa ta fito, baba ya nuna mata hanyar gida sub sub ta wuce. Mujahid ya sinne kai yana ba wa baba haƙuri. Baba ya ce yaro, ban yarda da hirar mota ba domin in kai ɗan mutunci ne ba za ka so a yi hira da ƙanwarka a mota haka ba. Don haka daga yau kar na ƙara ganin ka haka, kuma in da gaske kake yi ka fito, ba na son ka ɓata mata lokaci. Ya ce insha Allah baba zan gyara kuma da gaske nake, da zarar mun fahimci juna zan yi mata magana na turo manyana. Ya ce to hakan ya yi, ka gaida gida. Baba ya faɗa yana juyawa. Mujahid a cikin ransa ya ji daɗin yadda baba ya masa, hakan ya ba shi tabbacin gidan akwai tarbiyya, sai ya ƙara samun ƙwarin gwiwa tare da ganin ya samu mata sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Ya ja mota cike da tsantsar farin ciki ya nufi gida. Najuwa kuwa tana shiga gida ta shige ɗakin Inna tana cewa, "Inna, kin ga Baba ya koro ni don kawai ina hira a mota. Ya yi mani daidai wallahi, ai ke ma kin san ya hana ki hira a mota da saurayi. To amma ai ba wani abun zan yi ba, kuma wallahi mutumin kirki ne shi." "Mutumin kirkin gidanku, kaga 'yar banza, ana nema miki mutunci kina turewa. To daga yau na ƙara ganin kin yi hira a mota zan baki mamaki. Na ga ma iskancin naki gaba yake yi, to zan saka ƙafar wando ɗaya da ke." Cewar Baba da ya shigo ya tsinkayi maganar Najuwa. Sai ta yi muƙus ta ƙi cewa komai don ta san wallahi Baba ba wasa. Inna ma ta ɗaura da nata faɗan. Baba ya wuce yana cewa, "Gwara dai ki faɗa mata ta ji, in ba haka ba wallahi ta saka tsiya na ba da ita sadaka, don lamarin ya fara isa ta." Sai ya shige ɗaki. Najuwa dai ƙunƙuni take yi a dole ba ta son faɗa. Inna ma sai da ta gaji da faɗan don kanta ta yi shiru. Tun daga wannan ranar kusan kullum sai Mujahid ya zo hira, amma ya fi zuwa da yamma saboda a lokacin ne yake da damar fita da motar gidan da yake tuƙi. Najuwa kuwa ganinsa da mabambantan motoci ya sa ta ƙara dulmiya da zuciyarta a kan ƙaunar aurensa. Bayan wata guda da sati 2 da haɗuwarsu, Mujahid ya turo manya aka yi maganar aure wanda aka saka wata 2 masu zuwa. Musamman Baba ya saka Junaid a kan ya je ya bincika wane ne Mujahid domin kar a kuma yin aure irin na Aminu, duk da shi wannan ya bayyana kansa. Junaid ya tambayi Mujahid ranar da ya zo hira sunan unguwarsu. Bai Musa ba ya faɗi sunan unguwar da gidan da yake. Bai kawo ko bincikensa za su yi ba, a nan ne Junaid ya je unguwar ya bincike har ya gano asalin Mujahid da gidansu da komai sai da ya binciko. Nan ne ya gane duk zancen da ya ji Najuwa na faɗa wa Inna cewar mai kuɗi ne ƙarya ne. Amma sai ya yi muƙus bai faɗa wa Baba asalin bincikensa ba, ya ce masa ya bincika mutumin kirki ne kuma yana da sana'a mai kyau domin yana so Najuwa ta aure shi, ta haka ne za ta gane kurenta da rage wa kanta dogon buri, ƙila hakan zai sa ta gyara zuciyarta. Suka ci gaba da shirin biki, musamman Mujahid da ya ɗauko gyaran gida don so yake ko yaya ne ya burge Najuwa, duk da ya san ba irin gidan yake cewa zai kai ta ba. Amma kuma ya san da ƙaryar ne kaɗai zai samu zuciyarta kamar yadda yake hasashe, kuma faɗuwa ta zo daidai da zama don irin haka Najuwa take so, don da a ce ya zo mata a yadda yake bai da komai to kallo ma bai ishe ta ba. Wannan lokacin Mujahid ya rage zuwa zance saboda yana so ya yi komai cikin lokaci. Haka ya je ya zauna gaban Hajiya ya zayyano mata auren da zai ƙara da dalilinsa na ƙarawan, ita ma ta goyi baya. Bayan ya ƙara don zama da mace ƙazamiya sai haƙuri. Nan ta ce za ta sanar da Alhaji duk abin da ya bayar za ta ba shi. Haka kuwa aka yi, ta sanar da Alhaji ya ba shi gudunmawar 200,000. Hajiya ta ba shi 50,000, yaran gida kuma daga mai 10,000, 20, 30 ya haɗa kuɗi kai 400,000 da wani abu. Hakan ya sa ya ƙara samun kuɗin haɗa akwati da ma ya je Gombe ya sayar da gonar babansu wanda ya kawo aka cire wa ƙannensa da na mamansu nashi ya soma gyaran gida. Mama ma ta ƙara masa da nata a kan ya ƙara, ga kuma tallafi da ya samu gurin 'yan uwan baban da mama, duk ya haɗa Allah ya rufa masa asiri ya rufu. Da ƙyar ya haɗa akwati biyu da kit ya biya su ɗaya. Ya cika su da kaya daidai ƙarfinsa ya adana a ɗakin mama. Ya ce amarya ta ce su danginsu ba a kai akwati sai dai yarinya ta gani a ɗakinta. Mama ce ta yaba da al'adarsu ta ce hakan shi ne daidai. Ita kuma Najuwa ce mata yayi su family ɗinsu ba a kai akwati sai an kai amarya ta gani a ɗakin ta bayan kwana 2 saboda kar a yi ɓarna a cikin akwatin da kaya ne masu yawa sosai.
Najuwa ta yarda ta kuma ji daɗi don har take tuna labarin da Nafisa ta bata na ganin akwati a ranar da aka kai ta, kuma kaya sosai ya zuba. Hakan ya sa ta ce kaya ne ma da yawa, ƙila ba zai ɗauki gidansu ba tunda ta san Mujahid masu kuɗi ne sosai. Haka dai aka yi ta shirin biki, Inna duk ta sanar da dangi. Wannan karan ma Umma da ita ake yin komai. Hatta lokacin da aka kai kayan ɗakin Najuwa, ango ya ce a ba da su kawai, suna da masu yin gyara kamar na farko dai. Haka dai aka yi ta shirin biki, Inna duk ta sanar da dangi, wannan karan ma Umma ita ke yin komai. Hatta lokacin da za a kai kayan ɗakin Najuwa, ango ya ce a ba da su kawai, suna da masu yin gyara kamar na farko dai. Umma ta ce wa Inna gwara dai a je a gani don kar a ƙara yin irin na farko. Najuwa fa ta dage a kan kar a je, gwara a yi yadda ango ya ce, ba ta son a samu matsala. To tun da uwar gayya ta ce ga yadda take so, haka aka yi mata aka bar zuwa. Ita kuma a ganinta kar a je a yi mata sata ne don yadda yake faɗar gidanta wane wane na su Samiya. Ta fi son kowa ya je a ranar da za a kai ta don a sha mamaki da ganin suturar da Allah ya yi mata. Ƙannen Mujahid su ne suka yi gyaran ɗakin Najuwa, suka jera komai a mahallinsa bayan ma sun yawa. Kayan ma sun yawa ya ciki, dole wasu suka zuba a ɗaya ɗakin da ke kusa da nata. Ana gobe biki saur Umma ta matsawa su Samiya a kan lallai sai ta zo don tana so su nuna komai ya wuce tunda Najuwa wani za ta aura ba Aminu ba. Ikram dai lafiya ta yi kan ba ta da lafiya, Samiya kuma Ibrahim ne ya taso ta a gaba saboda cika umarnin Umma. A ranar suka zo garin ya bar ta a gida, washe gari da wuri suka tafi gidan Inna ita da Umma. Nan fa kowa ya yi mamakin ganin Samiya, ita da aka yi wa cin amana, amma ta dage ta zo. Umma ta nuna zumunci ya fi ƙarfin komai, sannan su komai ya wuce. A tsakanin Najuwa da Samiya sai dai suka yi kallon kallo, amma ba wanda ya wa ɗan uwansa magana. Dan Samiya ta ce in dai Najuwa ta yi mata magana za ta kula ta, amma in ba ta yi ba za ta saka mata ido. Albarkacin Inna kawai ta ce ta zo bikin bisa matsawar Umma. Don abin da ciwo in ta tuna abin da ta yi musu, kawai dai ta ci darajar iyaye ne. Najuwa sai rawar kai take ta zubawa domin duk kayan akwatinta na Aminu su ta dinga sakawa tunda babu abin da aka cire mata a ciki, komai yana nan a sabo. Hakan ya sa ta samu damar ɗaga kai domin ta san kayan da za ta samu sun fi waɗannan. Shi ya sa ma ba ta damu a kawo mata akwatinta ba tunda tana da waɗannan. Bayan an idar da sallah azahar aka ɗaura auren Najuwa da Mujahid bisa sadaki 200,000 wanda ɗimbin mutane sun shaida. Najuwa an kuma ɗaura aurenta a karo na biyu. Yaran 'yan uwa su ne ƙawayenta. Ba ta gayyaci kowa ba don ta yi ta neman Nafisa a waya baya shiga. Daga ƙarshe ta gane ko ta sauya layi ko kuma ta yi blocking ɗinta. Hakan bai wani dame ta ba domin ta san ta samu mijin nuna wa sa'a. A hankali za ta samu sabbin ƙawaye masu aji da kuɗi ba irin Nafisa ba. Haka suka dinga ɗaukar hotuna, ba laifi biki ya yi armashi ba irin wancan na farko ba da ya tarwatse. Bayan sallar magariba aka zo da motocin ɗaukar amarya masu yawa, ciki har da Hajiya don ita Mujahid ya wakilta. Ya wakilta a ɗauko masa amarya tsabar yana girmama ta, kuma ya yi hakan ne don kankaro wa kansa mutunci, mutane su gane shi ɗin wani ne. Hajiya da farko kamar ba za ta je ba, Alhaji ne ya ƙarfafa mata gwiwa akan yadda Mujahid ɗin ya ɗauke su da muhimmanci. Shi ya sa ta zo a motarta cikin shiga ta alfarma tare da ɗiyarta wacce take zawarci a gidan. Ita ce sahun gaba wajen karɓar amarya don 'yan uwansa, sai dai suka koma gefe a motar Hajiya aka saka Najuwa, sai 'yan uwa mata biyu suka shiga baya suka sanya Najuwa a tsakiya.
Hajiya da 'yarta suna gaba. Mujahid ba ƙaramin gayyar abokai ba kuwa, kuma sun yi masa kara a gurin ɗaukar amarya. Nan fa aka kwashi amarya da tawagarta zuwa gidan Mujahid. Samiya ba ta so zuwa ba, amma Umma ta ce dole sai sun je, daga can sai su wuce gida. Da motar ta suka je bikin saboda direba ya ɗauko motar a gidanta ya kawo mata. Hakan ya sa ta ɗauki Umma da wasu 'yan uwansu a motarta, sai ta bi bayan 'yan ɗaukar amarya suka nufi gidan Najuwa da ke unguwar Abakwa. Motocin ɗaukar amarya ne suka yi jerin gwano a kan babban titi. Da yake dare ne, ababen hawa sun yi ƙaranci a kan hanya. Tafiya suke a tsare, ba hayaniya ko hargowar 'yan ɗaukan amarya. A haka suka isa hanyar da za su yi ratse su shiga unguwar. Hajiya da ke tuƙi ta kalli 'yarta, kana ta mayar da kallonta hanya tana cewa, daɗina da unguwannin nan ba su da kyawun hanya, ga babu wadataccen titi, a cushe yake. In ba dalili ba babu abin da zai sa na shigo hanyar nan in kwakwaɓe motata. Sai haƙuri kam, kuma Mujahid namu ne, dole mu yi masa kara. Ina ganin ma in mun shiga unguwar dole sai dai mu fito da ribas don babu wadataccen wajen da za a juya mota. Sai dai in ki fito ki wuce mu bi ta junction ɗin unguwar shanu mu fita babban titi, ba dole sai mun koma ta nan ba. Dole haka zan yi don kwanaki da na zo barkan matarsa ta haka ya mayar da ni gida. Cewar Hajiya. Najuwa da ke cikin mayafi ta riƙa maimaita sunan unguwar da suka zo, wai Abakwa. Ita da Mujahid yake ce mata can cikin unguwar Rimi ne, wajen masallacin Almanar. Almanar ne gidan yake. Taya kuma za ta ji suna maganar wannan unguwar? Amma sai ta danne tambayar ta don ba halin ta yi magana. Har motar su ta shiga cikin layi, don haka Hajiya fakin ta yi a gefen hanya har sauran motocin suka yi gaba suka shiga layin. Ita ce ƙarshen shiga don so take su wuce da wuri. Suna shiga su fito sai gida. Motoci duk sun tsaya, ba batun a buga wani mai gadi ya buɗe. Haka duk mutane suka fito, 'yan uwan ango suka yi jagora zuwa cikin gida. Hajiya ma ta juya tana cewa su Najuwa, to amarya, ga mu nan mun zo gidanki, sai mu fita mu shiga ciki ko? Ƙirjin Najuwa dai bugawa yake yi domin tunani ne ya cika mata zuciya, don hayaniyar mutanen layi ma ya tsaida mata ghetto area aka kawo ta. Don motoci suna dira, maƙota yara da manya suka firfito suna kallon motoci. 'Yan ɗaukar amarya 'yan uwan baba suka fito, ɗayar ta kama hannun Najuwa ta fito, sai suka wuce zuwa gidan Hajiya. Suna take Hajiya suna take musu baya, sun zo daidai ƙofar gidan Gwaggo 'yar baban Najuwa ta ce, hankali dai kar ki faɗa kwata, don ga ta nan sai mun tsallaka kafin mu shiga gidanki. Buɗe ido ki gani, kar amarya ta yi wanka da kwata fa, ki kafa tarihi, don haka ki buɗe ido. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisa.